To fa, ƙarshen tika-tiki tik, in ji masu iya magana. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta gama yanke shawara za ta siyo ɗan wasa Rodri a kakar wasa mai zuwa. Ɗan wasa Franco Mastantuono ba zai tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana matuƙar sha'awar ɗaukar ɗan wasa Tchouameni a kakar wasa mai zuwa. Sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Jose Mourinho, yana so ya taka leda da ɗan wasa Vini Jr a ƙungiyar shi. Sauran wata ɗaya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta fafata wasan ta na farko a gasar La Liga. Ɗan wasa Gonzalo Garcia zama daram a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ɗan wasa Eduardo Camavinga, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana so ta sallame shi. Eh, tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta gama yanke shawarar za ta siyo ɗan wasa Rodri a kakar wasa mai zuwa. Rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta riga da ta yanke shawara za ta kawo ɗan wasa Rodri a kakar wasa mai zuwa, kuma wannan labari ne mai daɗin ji ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a. Dan wasa Rodri yana da amfani a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Idan ka cire injury shi, to dukkan wani ɗan wasan irin controlling midfield ko ina zai iya. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a. Mu ce labari na gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasa Franco Mastantuono kuwa, rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham kwata-kwata ba ta sha'awar ɗaukar ɗan wasa Franco Mastantuono a kakar wasa mai zuwa, a inda ɗazu rahotanni suna bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham tana matuƙar sha'awar ɗaukar ɗan wasa Franco Mastantuono a kakar wasa mai zuwa. Tuni yanzu aka sake cire jarida akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham kwata-kwata ba ta sha'awar ɗaukar ɗan wasa Franco Mastantuono a kakar wasa mai zuwa. Kai dai Franco Mastantuono, ka tafi wani Spain, ka zauna a Spain irin su Getafe, ka je ka yi managing ka su Osasuna. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Mu ce labari a gaba. Idan muka dawo kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United har yanzu tana matuƙar sha'awar ɗaukar ɗan wasa Tchouameni a kakar wasa mai zuwa. Biyo bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana duba ta fara tattaunawa da wakilin ɗan wasa Rodri akan makomarshi. Tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta sake tuntuɓar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid akan makomar ɗan wasa Tchouameni. To ni ma shine abin da yake ta tunani, jama'a. Idan muka kawo Rodri, ya za mu yi da Tchouameni? Sai dai ya zamo backup na Rodri kenan. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a. Mu ba su Camavinga, Tchouameni da Rodri su zauna. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a. Mu ce labari na gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasa Vini Jr kuwa, rahoto ya tabbatar da cewa sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Jose Mourinho, yana matuƙar son ɗan wasa Vini Jr a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Haka zalika shi ma ɗan wasa Vini Jr yana so ya buga wasa a ƙarƙashin sabon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Jose Mourinho. Yanzu ɗan wasa Vini Jr, ya rage maka in zaka sabunta kwantaragin ka tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ko kuwa har yanzu zaka tsaya jiran euro miliyan 30 ne duk shekara. Ni dai shawaran da yake baka, ɗan wasa Vini Jr, har yanzu kana da rabo a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Zai fi maka kyau ka sabunta kwantaragin ka. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a. Mu ce labari na gaba. Sauran wata ɗaya rigis ya rage ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta fafata wasanta na farko a gasar La Liga. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta fafata wasanta na farko a gasar La Liga da ita da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol a birnin Barcelona. Ni fa na ƙosa, jama'a, season ya dawo fa. Dan ina jikina yana bani kamar unbeaten zamu yi a gasar La Liga nan. Tun daga wasa 36 da ake bugawa nan, ina da yaƙini za mu cinye su gaba ɗaya. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Kuma jikina yana bani a El Clasico za mu ma Barcelona. Kowane El Clasico farko ina ji a jikina kamar za mu tashi 3-1 da su, na biyu kuma za mu sha su 4-0 insha Allah. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Mu ce labari na gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasa Gonzalo Garcia kuwa, zama daram a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba za ta tura ɗan wasa Gonzalo Garcia zaman aro zuwa wata ƙungiya ba. Sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Jose Mourinho, yana so ya yi amfani da ɗan wasa Gonzalo Garcia a wasan share fage kafin, wato pre-season. Yana so ya ga kamun ludayin ɗan wasa Gonzalo Garcia. Yanzu ɗan wasa Gonzalo Garcia, ya rage maka yin za ka yi abin arziki. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a. Duk da ma mun san ka kai dai striker ne wanda za ka iya cire mutane kunya a lokacin da ba su zato. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a. Mu ce labarin ya gaba. Yanzu babban burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a yanzu shine ta ga ta raba gari da ɗan wasan tsakiyanta, wato ɗan wasa Eduardo Camavinga, a kakar wasa mai zuwa. Akwai wani rahoton da ya fito a yanzu nan Inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana matuƙar sha'awar ɗaukan ɗan wasa Eduardo Camavinga a kakar wasa mai zuwa, yayin da ɗan wasa Eduardo Camavinga ya shaida ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid baya so ya bar ƙungiyar a wannan bazaran. To, ni dai na rasa gane ma ɗan wasa Camavinga nan, ban san wani kalan maita bane. Kai an nuna garba a son ka, ka dangana ko loan ka tafi mana, ka je ka nuna kanka ka dawo. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, ba wai zaka zauna benci ya zo ya bata maka career bane a banza wofi. Mu shawara muke baka. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a. Ƙofa ina magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid? Shin kuna kallo ɗan wasa Vini Jr ya sabunta kwantiragin shi tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ko kuwa ya bar ƙungiyar, ba kwa bukatan shi? Ku rubuta mana a comment section. Allah ya samu dace, a huta lafiya.